Yi rijista ka samu dala 25 kyauta. Wannan wata sabuwar exchanger ce da aka fitar da ita, ake shirin yin launching ɗinta ranar 3 ga watan Oktoba. A halin yanzu duk wanda ya rijista ya amfani da referring code yana da damar ya samu wannan kyautan dala 25 ɗin. Yaya za ka yi ka yi rijista har ka iya cire wannan kuɗin da za su baka kimanin dala 25, wanda yake daidai da kuɗin Najeriya naira 40,000? Kuma a kowace ƙasa kake za ka iya amfani da shi, tunda kuɗin a dala yake, za ka iya canza shi zuwa kuɗin ƙasarka. Da farkon a YouTube ɗina kake kallon bidiyon nan, ka duba ƙasan description, zaka ga na ajiye maka link ɗin da zaka danna domin ya kawo ka zuwa nan wajen kai downloading ɗin exchanger ɗin. In kuma a wani waje kake kalla daban kamar TikTok ko Facebook, zaka iya shiga cikin Play Store da kanka ka rubuta sunan exchanger ɗin kamar yadda kuke gani ana. Kana ɗauko ta, abin da zaka yi kawai shine zaka taɓa sign up domin kai rijista. Iya abubuwan da ake buƙata a wajen rijistan shine zaka saka sunanka, sannan kuma zaka sa Gmail ɗinka, sai kuma password da namban waya. Sannan ka tayi saka sunan, ka saka sunanka da yake jikin BVN ɗinka ko kuma NIN number ɗinka daidai, domin akwai lokacin da za a je a yi verification, watan KYC kenan. Domin ka tabbatar ka samu wannan dala 25 din yayin da kake yin rijista, dole sai ka saka referring code. Referring code din, in a bidiyo na ka kalla, gashi nan kamar yadda kuke gani akan screen ɗin nan, za ka rubuta shi daidai a nan wajen. To in ka saka, daga nan sai ka danna ya wuce da kai. Daga nan za su tura maka OTP a kan Gmail ɗinka, sai ka shiga, sai ka ɗauko, sai ka zo ka saka. Daga nan zai nuno maka kayi rijista successfully kamar yadda kuke gani. Zai nuno maka peji kamar haka, ya ce kai login. To sai ka sa email ɗin naka da kai amfani da shi wajen rijista da kuma password ɗin. Daga nan sai ka danna kai login. Nan ma za su tura maka OTP a cikin Gmail ɗinka, sai ka ɗauko ka zo ka saka. Daga nan zai buɗe maka pejin exchanger ɗin kamar yadda kuke gani. Daga nan sai ka danna wajen da aka ce maka asset, za ka ga wannan dala 25 ɗin da suka baka. Abin tambayar yanzu a nan shine, shin zan iya cire wannan dala 25 ɗin yanzu na sai da ita ta koma kuɗi na na ƙasata ne amfani da shi? A'a, hakan ba zai yiwu ba, dole sai ranar 3 ga watan Oktoba kamar yadda suka faɗa. A wannan ranar ne za su ba wa kowa dama ya je shi ya KYC. In dai kai complete KYC ɗinka, kai verification suka karɓa, to kana da damar da za ka iya tura wannan dala 25 ɗin naka zuwa kowace exchanger ka sai da ita ka sauya kuɗin ya koma na ƙasar ka. Yaya za ka yi kai KYC ɗin? In lokacin ya yi, wata ranar 3 ga watan Oktoba ɗin kamar yadda suka faɗa. In ka zo ka danna nan wajen, zai nuna maka wajen da za ka yi verifying, gashi nan kamar haka. A halin yanzu baka da damar kai wannan verification ɗin domin ba su buɗe ba. Dole sai mun jira zuwa ranar 3 ga watan Oktoba ɗin tayi, sai a je a yi verifying ɗin. Domin samun ƙarin bayani game da abubuwan da nke kawowa, ku kasance a cikin Telegram group ɗina mai suna AMG Hausa TV Channel.